Huɗubar tana magana akan musulunci tausayi ne, yana da tausayi, yana da rangwame, ya zo da halayya irin na tausaya ma al'umma, musamman marasa ƙarfi. Da haka muke amfani da wannan dama muke ƙara kira ga shugabanci ya ji tausayin wannan al'umma bisa halin da shugabancin ya jefa wannan al'umma a ciki. Shugabanci ya jefa wannan al'umma a cikin kakanikayi, mutum da kuɗinsa yana roƙo, mutum da kuɗinsa ya rasa yadda zai, mutum da kayansa ya kasa sayarwa. Shugabanci ya ji tausayin wannan al'umma. Shugabanci ya ji tausayin wannan al'umma kafin Allah ya waiwaice shi. Ya ja baya ya sake komawa ya duba baya. Shugabancin da talaka ya bashi kuɗi, shugabancin da talaka ya masa addu'a, shugabancin da mutum ya sha talaka ya sha rana don ya faru, shugabancin da talaka ya zamanto wasu har sun samu haihuwa a layi don samar da wannan shugabancin, shugabancin da wasu suka tashi da daddare suka yi masa addu'a, shugabancin da wasu suka yi tafiya da ƙafa na kilomitas da yawa, shugabancin da wasu a garin murnar samuwarsa suka rasa rayukansu. Wannan shugabancin a ce ya tsananta ma talaka, Allah ba zai ƙyale shi ba tabbas. Don haka ana kira da ya yi ma Allah wannan shugabanci, ya yi wa manzan Allah, ya yi wa kansa, ya yi wa makomarsa, ya ji tausayin kansa, ya rangwanta ba wannan al'umma. Wasu sun kwana a nan a kan layin samun kuɗinsu, ba wai kyauta za a ba su. Wasu sun zo da kaza suna son su sayar, ba a saya ba saboda babu. Wani ya zo da masararsa yana son a saya don ya ci abinci, babu. Wannan shugabancin ya ji tausayin kansa da kansa, ya tuna abin da talakawan nan suka yi. Ko da yake an mana karin magana tun farko, ba mu sani ba ko ita ce ake nuna mana, an ce jiki magayi. To ko ita ne yanzu ake nuna mana ba mu sani ba. Jikin kuma ya faɗa, saura kuma shi ma ya faɗa, dan dole sai an faɗa. Saboda ka kiran mu shine al-islamu rahma, musulunci rahama ne, walau alal hayawan. A tausaya ma talakawa, a ji tausayin su, a rangwanta musu a bisa halin da suke ciki. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka a ji tausayin waɗannan al'umma, a tausaya mata, a kalli halin da take ciki, a wadatar da waɗannan abubuwa don mutane su samu su fita daga halin da suke ciki. Tattalin arzikin masu yake kare dan kasuwanni wasu sun rufe. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba mu sani ba shugabancin yana ji ko baya ji, ko ƙarya ake gaya masa ko gaskiya ake gaya masa, ko labarin ƙarya ake kai masa ko na gaskiya ake kai masa, wallahu a'lam. Amma dai ya ji tausayin kansa, akwai hisabi babba. Na rantse da Allah, akwai hisabi mai yawan gaske, akwai tambayoyi a gurin Ubangiji mai yawan gaske. Da haka mutum ya tausaya ma kansa. Masu ba da shawara, ku ji tsoron Allah, ku gaya masa gaskiya, ku gaya ma shugabancin nan gaskiya domin ya samu ya fita. A ƙaunace shi, shi ma a fitar da shi, abun tausayi. Saboda haka a ji tausayin wannan al'umma da ta tsaya ta yi ruwa, ta yi tsaki, ta yi komai da sai an ga wannan shugabancin ya tabbata. Kuma yanzu ya zo yana ɗanɗana masa kuɗa. Kuma in da wannan shugabancin zai cika, to akwai alama zai mummunar cikawa. Kuma duk mutumin da ya mummunar cikawa ko ranar mutuwa, to a'udhu billahi, sai dai a nemi tsari, Allah kuma ya tsare. Godiya ta tabbata ga Allah mai tausayi, mai gafara. Godiya ta tabbata ga Allah mai karamci, mai rinjaye. Godiya ta tabbata ga Allah mai juya zukata da idanuwa. Godiya ta tabbata ga Allah mai buwayar gafara. Godiya ta tabbata ga Allah mai rahama, mai tausayi, mai ƙauna. Godiya ta tabbata ga Allah masanin bayyane da sarari. Muna maka godiya ya Allah, godiya dawwamammiya, safiya da maraice ya Allah. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai guda ɗaya ya Allah, baka da abokin tarayya. Shaidawar da muke fatan ta tseratar da mai faɗanta daga azabar wuta. Muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawanka ne kuma annabinka ne, zaɓaɓɓenka ne. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa, ma'abota girma, ma'abota karamci. Tsira da aminci su tabbata dawwamammu masu wanzuwa ma dama Matuƙar dare da rana suna jujjuyawa. Allah ka tabbatar da waɗannan aminci ga waɗannan sahabbai. Bayan haka nan, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ya ku taron musulmai, matuƙar jin tsoro. Tsoron Allah da ita ne ake ɗaga darajar ɗan adam, ba da mulkin shi ba, ba da kuɗinsa ba, ba da dukiyarsa ba, ba da komai ba. Da tsoron Allah Allah ke ɗaga darajar ɗan adam. Da tsoron Allah Allah ke fitar da baƙin ciki ya yaye shi ga masu tsoronsa. Da tsoron Allah ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke tunkuɗe sharri da abubuwan ƙi. Ku sani ya ku bayin Allah, rayuwa tana da canje-canje iri daban-daban, wadda kuma take dogaruwa akan tafiyar da ita a haka. Tana da wasu tushe wanda Allah ya gina ta a kanta. Rayuwa tana da wasu ma'anoni daban-daban waɗanda suke ƙunshe cikin wannan rayuwa, masu amfani, masu kyautatar da rayuwar al'umma. Yana daga cikin waɗannan ma'anoni masu girma da sifofi masu karamci wanda ɗan adam ke azurtuwa da ita daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya taimaka ma wasu waɗanda ba su ba, shine jin tausayi a rai. Tausayi a rai ɗabi'a ce mai girma wacce Allah ke sawa a zukatan wasu daga ciki. Sannan wata sifa ce mai karamci wadda Allah ke ɗauka ya sa a zukatan wasu mutane. Baya ba ma kowa irin wannan sifar ta tausayi sai waɗanda suke shiryayyu. Amma yakan haramta tausayi a zukatan shaƙiyai taɓaɓɓu waɗanda ba su da tausayi. Rahama wata aba ce wanda tausayi wani abu ne wanda Allah ya buga misali a cikin yanayin halittar mutane, kuma ya cuɗanya ta da halittar wasu mutane, tana nan tattare da su da tausayi. Wasu kuwa Allah ya cuɗanya musu shaƙiyanci da taɓewa da gallaza ma al'umma. Daga hadisin Aba Huraira, Allah ya da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa lalle Allah yana da tausayi da rahama har guda 100, haka ya halicce su. Amma sai Allah ya saukar da rahamarsa guda ɗaya tal a wannan bayan ƙasa. Da ita ce dabbobi suke tausayin ‘ya'yansu, da ita ce ake azurta mutane, da ita ce mutane suke jin daɗi. Har ma manzon Allah ya ce, da dawaki da sauran dabbobi suna ɗaga ƙafafuwansu akan ‘ya'yansu idan sun taka su don tausayi, don kada su sama ma ‘ya'yansu cutarwa saboda tausayawa. Za ga dabba in ta haihu ba ta son abin da zai taɓa ‘ya'yanta. Amma yau ga wasu akan mutane kuma suna azabtar da ‘ya'yansu. Manzon Allah ya ce, na riƙe, ai Allah ya riƙe rahama guda 99 suna gurinsa, ba zai bayyana su ba sai ranar tashin alkiyama, don girman tausayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Tausayi sifa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya siffantu da siffar tausayi, kamar yadda ya cancanta da shi shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Rahama ko tausayi sifa ce a cikin sifa ce ta kamala da dukkan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan sifar. Yana rangwame akan halittarsa, yana tausayi akan halittar Ubangiji, yana tausaya mata, yana jin tausayin mai rauni, yana jin tausayin ƙanƙani, yana jin tausayin wanda ya rasa mai taimaka masa, yana yin baiwa akan wani dan kyauta da samar da amfani a kansa, yana tunkuɗe sharri saboda tausayinsa ga al'umma, yana nuna ƙauna da jinjina akan ‘ya'yan Adam alaihi salam. Tausayi wata ɗabi'a ce wacce Allah yake halittar ɗan Adam a kanta idan ya ga dama ya maka wannan baiwar. Wasu kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su shaƙiyai ne taɓaɓɓu, da haka mummunar ɗabi'arsu da mummunar halittarsu da mummunar niyyarsu da ayyukansu munana na sabo suka shafe wannan rahamar da Ubangiji ya saka a cikin zukatansu, suka wayi gari rahamar ta dawo ke ƙasar zuciya, suka zamanto jabbarai masu cutar da al'umma, suna mulkin al'umma, suna cutar da al'umma, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin kowa. Akwai misalai da yawa da suka gabata, irin su Fir'aun, irin su Namarus, irin su Qarun, waɗanda duk sun cutar da al'umma, amma Allah ya kakkarya su. Tare da wannan rahamar wadda Allah ya sa a cikin mutane, da wannan sifa wadda take mai girma, da irin wannan halin Allah ya halicci ko wato ya ƙagi ɗan adam, kuma musulunci da ya zo ya ƙarfafar da irin wannan halitta a cikin abin da ya wajabta wa mutane Cewa su yi ado da ɗabi'ar tausayi, su yi mu'amala da ɗabi'ar tausaya ma na ƙasa da su, su siffantu da irin waɗannan siffa, domin addinin musulunci addini ne na rahama. Ilmantarwarsa rahama ce, ilmantarwarsa ya zo ne don ya tabbatar da alheri, ya zo ne don ya tabbatar da adalci, ya zo ne don ya tabbatar da wadata, ya zo ne don ya tabbatar da haƙƙi da samar da zaman lafiya da bautata ma Allah shi kaɗai. Musulunci ya zo domin ya rusar da barna, ya rusar da zalunci, ya rusar da rashin tausayi daga cikin zukatan mutane. Har ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna yadda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ban ma turo ka wannan duniya ba, ban ma aiko ka ba sai dan ka zamanto tausayi akan wannan al'umma din. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya da shi da babansa, yana cewa lalle manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa masu tausayin mutane Allah mai rahama zai ji tausayinsu. Sai ya ce ku ji tausayin waɗanda suke ƙasa da ku, talakawanku, sai Allah Tabaraka wa ta'ala da yake sama ya ji tausayinku. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Hadisin Jarir bin Abdullah yana bayyana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya ƙi jin tausayin mutane, Allah ba zai ji tausayinsa ba shi ma. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi da shi da Imam Muslim. Imam Ahmad ya fitar da shi daga hadisin Sa'ad. Yana cewa wanda bai yafe wa mutane, shi ma Allah ba zai yafe masa ba. Wani hadisin kuma manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce misalin muminai wajen ƙaunar juna, wajen tausaya ma juna, wajen rangwame ma juna, tamkar jiki guda ɗaya ne. Idan wata gaba ta kamu da ciwo, dukkan sauran jiki sai ya ɗebi raɗaɗi da zogi. Musulunci ya kwaɗaitar da talaka, ya kwaɗaitar ga mai mulki, ya kwaɗaitar da kowa akan cewa ya ji tausayin na ƙasa da shi, babba ya tausaya wa masu rauni. Hadisin ɗan Abbas, Allah ya da shi da babansa, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa baya tare da mu wanda duk bai girmama babba ba, baya tare da mu wanda ya ƙi jin tausayin ƙanƙani, sannan ya yi umarni da abu mai kyau, sannan ya hana munanan ayyuka. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi. Hadisi daga Aisha, Allah ya da ita, tana cewa matar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tace wani balarabe ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na ƙauye, ya shigo birni ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce a ya Rasulullah, lalle ku har sumbantan yara kuke kuna tsotsan jikin saboda tausayi. Ya ce ina da ‘ya'ya da yawa, ban taɓa tsotsan wani yaro ba don tausayi. Manzon Allah ya ce yaya zan yi da kai idan Allah ya cire tausayi a zuciyarka baka da ita. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Hadisin Abu Huraira yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba a fisge tausayi a zuciyar mutum ya zamanto mai ƙeƙasasshiyar zuciya, bai ji bai gani bai tausayawa, illa taɓaɓɓen mutum shaƙi. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da kuma Imam Tirmidhi. Hadisin Aisha ya tabbatar har yanzu daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah mai tausayi ne, yana son masu tausayawa. Allah yana bayarwa akan tausayi sama da abin da baya bayarwa akan tsanantawa. Sannan kuma Allah yana bayarwa akan tausayi abin da baya bayarwa akan sauran abubuwa. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Bal ma dai ba haka ba, shi musulunci ya tattaru ne gaba ɗaya, shi tausayi ne, shi rangwame ne, shi afuwa ne, shi tausayi ne, hatta akan dabbobi da sauran dukkan wasu abubuwa. Saboda shi addinin addini ne na tausayi, addini ne na adalci, addini ne na salama. Don haka ya umarci musulmai da su yi riko da irin ɗabi'unsa shi addini wajen ɗaukakuwar darajarsu da bayyanar da waɗannan. Hadisi Abdullahi bin Ja'far yana bayyanawa, Allah ya da shi, yana cewa wani mutum ya shigo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya shigo kewaye ya samu manzon Allah daga cikin Ansarawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ga wani raƙumi, annabi ya kalli wannan raƙumin, ya ga raƙumin yana zubar da hawaye, sannan ya ga idanun raƙumin yana zubar da jini. Sai manzon Allah ya zo kan raƙumin, sai ya dafa kafaɗar raƙumin daidai kunnuwansa, sai raƙumin ya yi shiru.
Suka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ya gama magana da shi sai ya shela cikin mutane ya ce, wane ne ubangijin ko mai gidan wannan raƙumin? Sai ga wani matashin saurayi daga cikin Ansarawa sai ya ce, ni ne mai shi ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa, yanzu kai ba za ka ji tsoron Allah ba? Yanzu kai ba za ka ji tsoron Allah ba akan wannan dabbar wacce Allah ya mallaka ta gare ka? To raƙumin ya kawo ƙara zuwa gare ni, ya ce kana sukansa da raɗaɗi, kana dukan shi, kana ɗora mishi kaya, kuma kana hana shi abinci. Ba za ka ji tsoron Allah ba? Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi. Allah ya sanar da manzon Allah furucin raƙumi kamar yadda Allah ya sanar da furucin tsuntsu ga Annabi Suleiman, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Daga ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, har yanzu hadisi yake cewa mun kasance tare da manzon Allah a cikin wata tafiya da muka yi. Manzon Allah ya bar mu sai ya je biyan wata buƙatarsa, sai muka ga wata tsuntsuwa wadda ake kiranta ummara. Nau'i ne daga cikin nau'in wasu tsuntsaye, tana da ‘ya'yanta guda biyu. Sai muka kama ‘ya'yan muka ɗebe, sai ta zo tana jujjuyawa a kanmu tana zagaya mu. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga buƙatarsa. Manzon Allah ya ce, wane ne ya firgita wannan tsuntsuwar daga ‘ya'yanta? Kuma yar mata da ‘ya'yanta domin ta samu nutsuwa a cikin rayuwa. Shugabancin Annabi sallallahu alaihi wasallama har ga dabbobi ga ɗan adam ba sai ya yi musu jagoranci dan tausayi. Manzo Allah ya wuce wata alƙarya da za a ce alƙarya ce ta tururuwa, ko ka ce guraren da tururuwa suke da gidaje. Sai ya ga an kunna wuta a gurin an ƙona. Sai manzon Allah ya ce, wane ne ya ƙona waɗannan tururuwa? Suka ce masa, mu ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, ai bai kamata ba wani ya azaba da wuta sai ubangijin wuta, shi kadai ne ke azaba da wuta. Ina ga mutanen da suke kama wutan mutane suna shokin ɗinsu da wuta. Babu wanda ya kamata ya azaba da wuta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi daga Ibn Umar, Allah ya da shi da baban shi, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya tsine wa mutumin da ya riƙe wani abu mai rai dan garari ba dan amfani ba. Kawai ka riƙe abu dan garari ba dan komai ba. Hadisin Sharid ya bayyana haka, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah suna su tabbata gare shi yana cewa wanda duk ya kashe kanari ko ya kama kanari ya sa shi cikin gida ya kulle shi ba tare da dalili ba, abasan kawai dan wasa, kanarin zai zo ranar tashin alkiyama yana buɗe bakinsa yana kuka ranar tashin alkiyama yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, wannan ya kashe ni dan wasa, akan me ya kashe ni ba dan amfani ba, ka tambaye shi. Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisi domin ya nuna tausayi ga al'umma. Yana daga cikin rahamar musulunci ya ku bayin Allah, musuluncin ya umurci ‘ya'yansa mabiyansa kada su zalunci kowane irin mutum a duniya, sawa'un mutum musulmi ne ko ba musulmi ba. Hisham bin Hakim dan Hazim, Allah ya yarda da shi, yake cewa Hisham ya wuce a ƙasar Sham, ya wuce wasu mutane daga cikin wasu mutane da aka wato kafiran amana waɗanda ake biyan haraji, waɗanda suke biyan haraji, sai ya ga an kama su an kukkulle su don ba su kawo haraji ba. Sai ya ce musu, ina shaida mu, na rantse da Allah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana azabtar da mutanen da suke azabtar da mutane a cikin wannan duniya. Don haka sai ya shiga kan shugaba gwamnati ya gaya masa, ya zanta masa, ya ce Allah yana azabtar da mutanen da suke azabtar da wasu mutane don karɓan haraji a kansu. Don haka wannan shugaba sai ya umarni ya ce duk a sake su. Ya ku musulmai, ku saurara, yanzu ba mu da buƙata wajen tausayi ga shugabanci, ba mu da buƙata jama'a. Babu shakka 'ya'yan musulmai da waɗanda ba musulmai ba a ƙasa suna da buƙatar tausayawa daga shugabancin da ake shugabanci a irin wannan hali da ake ciki. Mutane suna cikin matsananciyar buƙata da shugabanci ya ɗauki ɗabi'ar tausayi da rangwantawa da sauraron mutane da jin koke-koken mutane da karɓan buƙatar mutane.
Wasu sun sunkuyar da kai saboda ba su da abinci. Wasu sun yi tagumi saboda ba su da yadda za a yi dalilin ɗora musu wani abu da aka yi. Ba sa iya tsayuwa da wajibin kansu, ba su iya tsayuwa da wajiban iyayensu ba, ba su iya tsayuwa da wajiban iyalansu ba, ba su iya tsayuwa da wajiban wato makusantansu ba, saboda kuɗinsu an riƙe. Muna wasiya da cewa a ji tausayin al'umma, a rangwanta ma al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu tausaya ma waɗanda suke sun rasa, waɗanda suka kasa, a kiyaye musu haƙoƙinsu, a tsare musu dukkan abin da ya kamata a tsare musu, kada a bar jininsu ya zuba, kada a bar yunwa ta ƙasar da su, kada a bar su zamanto suna galabaita, a tsare musu kuɗinsu, a tsare su daga halaka, a aikata aikin alheri, a kwaɗaitar da su aikata aikin alheri, a nesanta su daga shiga haram. Domin a wannan lokacin akwai masu canjar naira 1,700 misali, tsohuwar dubunka ɗaya wani ya karɓe ta ya baka 700 sababbi, haramun ne. Gwamnati ta sababba wa waɗannan mutane wannan bala'i, ita ta sabbaba wannan abubuwa. Duk mai magana da zai yi magana, gwamnati ta tunzuro talakan da ya yi wannan maganganun duka da irin waɗannan abubuwa. Da haka gwamnati za ta ɗauki nauyi. Wanda ita ce gaskiyar magana. Ku nesanta talakawa daga aikata aikin haram. Akwai buƙatar gwamnati ta ɗabi'antu da ɗabi'ar tausayi, musamman a irin wannan zamani da ake ciki, musamman a irin wannan lokaci da ake ciki, musamman lokacin da gwamnatin ta sa son zuciyarta kuma ya rinjaye ta akan wannan, ta tsaya akan haka. Take jin ita ita ne, take jin cewa ra'ayinta shine ra'ayi, duk ra'ayin da ba nasu ba to ba ra'ayi ba ne, ba za ta yi hukunci da dokoki ba, ballantana ta kalli addini, balle ta kalli tausayin Alkur'ani ko tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba ta iya karkatowa daga ra'ayin da ta sa a gaba, kamar ra'ayinta shine tabbataccen ra'ayi a cikin ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kawo shugabanci da irin wannan siffar ba, ya kawo shugabanci ne da siffar tausayi akan waɗanda suke jagoranci. Ubangiji ya kirayi masu imani yake cewa ku ji tsoron Allah, ku faɗi maganganu tabbatattu, ku kyautata ayyuka, ku gafartar da Allah ya ce zan gafartar da zunubanku. Waɗanda duk suka yi ma Allah ɗa'a, suka yi wa manzon Allah ɗa'a, sun rabauta rabo wanda yake mai girma. Ya ku bayin Allah, rahama ko rangwame ko tausayi kyautatawa ce zuwa ga kowace rai, kuma wannan shine zai bata daman tsayuwa da wajiban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mata, kuma shine zai bata dama ta nesanci abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya haramta. Kyautatawa zuwa ga halitta da aikata ayyuka nau'o'i daban-daban na alheri waɗanda za su amfani mutane, da kyautata garuruwa da ƙasa, da kuma kamewa daga barin cutar da al'umma, da hana aikata aikin sharri. Idan shugaba ya siffantu da wannan, babu shakka ya siffantu da siffofin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai shigar da shi cikin aljanna, kuma zai dawwamar da shi cikin aljanna, kuma Allah zai kyautata sha'aninsa gaba ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa rahamata ta yalwaci komai, da sannu zan rubuta ta ga waɗanda suka ji tsoron Allah, waɗanda suka ba da zakka, waɗanda kuma suka yi imani da ayoyina, waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda sun samu kamanninsa cikin Attaura, wanda kuma sun samu kamanninsa cikin Injila. Yana umarni da abu mai kyau, yana hana munanan ayyuka, yana halattar da tsarkakan abubuwa, yana haramta ƙazantattun abubuwa, yana sassaukar da abin da ya shafi tsanani ga al'umma. Manzon Allah dalilin zuwansa Allah ya saukar ma wannan al'umma tsanance-tsanance wanda da an tsananta shi akan wasu al'ummar da suka gabata. Babu shakka waɗanda suka yi imani da wannan manzo, suka girmama wannan manzo, suka taimaki wannan manzo, suka bi hasken da Allah ya saukar na Alƙur'ani wanda Allah ya saukar, Allah ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo. Ya kai musulmi, ka ɗabi'antu da ɗabi'ar tausayin na ƙasa da kai. Rayuwa ba ta yin daɗi sai da tausayawa. Ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa da ku. Farkon mutumin da zai amfana da tausayi shi ne mutumin da ya yi tausayin, za a ji tausayinsa a wannan duniya, kuma za a ji tausayinsa a gobe kiyama. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa mutanen aljanna dai mutum uku ne: shugaba adali, sannan wani mutum mai tausayi, mai zuciyar da take da tausayi da rangwame akan miskinai, Ma'abocin ba mu kowa haƙƙi haƙƙinsa, da kuma mutumin da yake mabuƙaci shine matalauci ma'abocin iyali, amma ya kame bai saba ma Allah ba wajen nema ma iyalansa abinci. Ya ku musulmai, ka fahimci addininka, ka bautata ma Allah akan basira a bisa ilmi, ka ji tausayin na ƙasa da kai, ka ɗabi'antu da ɗabi'a ta alheri, ka watsa alheri a bayan ƙasa, ka kame daga barin yaɗa sharri. Allah zai tambaye ka akan haƙƙin kanka, kuma Allah zai tambaye ka akan haƙƙin bayinsa, kuma Allah zai tambaye ka akan haƙƙinsa shi Allah, a ranar da dukiya da ‘'ya'ya ba su yin amfani sai wanda ya zo da zuciya kubutacciya. Allah ka yi tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda kai wannan aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah kai albarka ga annabinka kamar yadda kai ta ga Annabi Ibrahim, domin kai ma'abocin jinjina ne kuma ma'abocin godiya ne. Ya Allah, Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tausayi. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tausayi. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tuna ka da yawa. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu gode maka da yawa. Allah ka ji tausayin mu, ka ji tausayin iyayenmu, ka ji tausayin iyayenmu mata ya Allah. Ubangiji ka ji tausayin malamanmu. Allah ka kankare mana kurakuranmu, ka karɓi rayukanmu muna masu biyayya a gare ka ya Allah. Ya Allah muna roƙonka imani tabbatacce, muna roƙonka zuciya mai bin Allah mai tsoron Allah. Ya Allah muna roƙonka mu aikata aiki karɓaɓɓe. Ya Allah muna roƙonka arziki kyakkyawa. Allah muna roƙonka ya Allah aljannarka da abin da zai kusanta mu zuwa ga aljanna na aiki ko magana. Ya Allah muna neman tsari daga wuta da abin da zai kusanta mu daga wutar na magana ko na aiki ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka saukar da zaman lafiya da aminci a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya da kuma dukkan sauran wasu ɓangarorin duniya ya Allah, da rahamarka ya mai tausayi ya mai rangwame. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, da tseratar da mu daga azabar wuta. Ibadallah, aqimus salata wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.